Domin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalmar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka faɗa kawai a garin Makka, ya qaum qulu la ilaha illallah tuflihun. Haka yake cewa, ya ku mutane, ku ce babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sai ku rabauta. Amma yayin da Qurayshawa suka ga wannan kalmar ta dame su, suka ga wannan kalmar ba za su yi mata da'a ba, ba za su risina ma Allah ba, da suka zo tattaunawa, dialogue, tattauna da manzo sallallahu alaihi wasallam, me suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abinda suka ce mishi, ya Rasulullah, ya manzon Allah, suka ce ya Muhammad, idan har kana nufin mu mai da dukkan al'amari ga Allah, to ka bar wannan da'awar taka. In kuɗi kake so, za mu maida ka wanda ka fi kowa kuɗi a garin Makka. Idan mata kake so, in shugabanci kake so, za mu naɗa ka kai ne sarkinmu. Idan me kake so? Kaga sai suka fahimci me faɗar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin da yake nunawa canza tsarin rayuwa ta ibada, ta siyasa, ta kasuwanci, ta zamantakewa, ga baki ɗayanta ta koma hannun Allah da manzansa. Abin da suka tsara, abin da suka sharɗanta, hanyar da suka zana, ita ce musulmi zai biya tafi a kanta. To kaga kenan wannan yake nuna su haka suka fahimci la ilaha illallah. To yau kuma a samu wani musulmi wai yana kiran kansa musulmi ko Ahlus sunna, wai yana cewa la ilaha illallah, amma ya ce kada a yi magana akan siyasa, kada a hau a yi magana akan shugaba na gari, kada a yi magana, kawai a zauna sai dai kira kawai kan tauhidi kawai, ba za a yi neman yunƙuri akan a samuwa mutane shugabanni na gari, alhali muna da dama, muna da iko. Ba tsari ba ne irin na mulukiya wanda dole ko mun ki ko mun so wanda aka sa shugaba, balantana ka ce kada mu tada fitina. Ba tsari ba ne ba na shugaban mulkin soja wanda dictatorship wanda yake mulkin kama karya, dole sai dai mu haƙura. A'a, tsari ne da za mu iya shiga mu ba da gudunmuwa domin mu fito da mutanen kirki a matsayin shugabanni, su shugabance mu, su rage ɓarna da fasadi da abubuwan da muke fama da su. Ka ce kada a yi magana, wannan magana in mutum ya yi magana, a'a ɗan ikhwan ne, a'a ɗan kaza ne. Kaga wannan daƙiƙanci ne da jahilci da rashin fahimtar addini. Mu yanda muka fahimta addinin musulunci, addinin musulunci yana ɗaukar dama ya kawo gyara a dukkan wani waje inda ake buƙatar gyara. Yanzu mu a ƙasarmu, masalan a Najeriya ko a Sudan ko a ƙasashen musulmi da ake siyasa, ƙasashe ne da musulmi za su iya ba da gudunmuwa su fito da shugabanci na kusa da su na gari. Musamman ma za mu zo mu yi magana a mahimmanci a dolancin yin haka, dole ne musulmi ya tsaya. Wannan gaba tana da mahimmanci ƙwarai. Mu fahimci cewa mu addininmu ya shafi komai. Wanda suke ƙoƙarin su raba addini da zamantakewa, to kwata-kwata ba su da mahalli a cikin addininmu. Wanda suke da mu zama kurama, mu rufe bakinmu, mu ƙara yin wani ƙoƙari, mu ƙi yin wani ƙoƙari wajen zaɓen ciyaman na gari, ko zaɓen kansila na gari, ko zaɓen majalisa, ɗan majalisa na gari, ko gwamna na gari, ko shugaban ƙasa na gari, kawai mu zo mu zauna mu naɗe hannunmu mu ƙyale fasikai, fasidai, marasa kirki su ci karansu ba babbaka, su fito mana da wanda suke so da wanda suka ga dama, sannan mu zo mu yi mishi da'a sam'an wa ta'atan dan ya zama shugaba. Wannan ko shakka babu shi ma ba su da mahalli a musulunci. Shiriri ta ce, sakarci ne, rashin fahimtar rayuwa ne da kuma rashin fahimtar addini. Wanda duk ya fahimci addinin musulunci zai san cewa dole musulmi idan yana da dama da zai kawo shugabanci na gari, yana da dama da zai kawo rayuwa ta shugabanci ta gari, dole ya dage, dole ya kula wajen ba da wannan damar domin ya kawo shugabancin da yake gani shugabanci ne mai kyau. Amma mu riƙe hannunmu, mu sallama, mu ƙyale, mu zubawa waɗanda suke ba mutanen kirki ba su ci karansu babbaka, wai da sunan yin hakan addini ne, wai da sunan yin hakan shine salafiya, wai da sunan yin hakan shine sunna, wai da sunan yin haka shine kusanci da Allah. Ko shakka babu wannan gidadanci ne da ƙauyanci da rashin sanin addini da rashin fahimtar musulunci. Amma wanda ya fahimci musulmi ya gane addini, ko shakka babu ba zai bi wannan ba. Ina yi mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.